في الله ودع أهله، لم يلتفت يوم الفراق وراء. ومهاجر ألقى ثقال الأرض عن أكتافه، ورمى الهوى لما أراد سماء. ومهاجر هل بعد أن ترك النذير ديارهم، ديارهم ترضى.
الحمد لله ذي الإنعام، والصلاة والسلام على خير الأنام، وعلى آله وصحبه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم المقام. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallo da saurare, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da saduwa a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa a wannan shiri, shirinmu na mako-mako, wato shirin Madha Qaddamta Lidinillah, wace gudunmawa kai ma ka ba wa Musulunci. Shirin dai naku da ke zaburar da kowane mutum musulmi, namiji ko mace, babba ko yaro, ma'aikaci ko ɗan kasuwa, manomi ko makiyayi, da ke zaburar da kowanne daga cikinsu ya ba da gudunmawansa saboda ciyar da addinin Allah gaba a filin da Allah Ta'ala ya sa nan ya fi ƙwarewa. Wannan shine shirin da muke gabatarwa daga cikin littafin nan Madha Qaddamta Lidinillah na shehin malami Muhammad Hassan, Allah Ta'ala ya ƙara masa lafiya. A wannan shiri za mu ƙoƙari mu ɗaura daga abin da malam ya fara mana bayani bayan ya nuna mana muhimmanci bal wajibcin kowane mutum ya yi ƙoƙari ya ba da gudunmawarsa saboda ciyar da addinin Allah gaba, kowa bisa ga abin da Allah Ta'ala ya hore masa, in ilimi ne na addini, in ilimi ne na rayuwa, in ilimi ne na boko ko na sana'a, ko kai makiyayi ne ko manomi, iya abin da Allah ya baka kana ƙoƙarin yi wa addinin Allah hidima. Duk wannan malam ya zaburar da mu akan wannan bisa ga bayanai da suka tabbata daga annabin rahma sallallahu alaihi wasallam. A wannan shiri za mu ɗaura akan maganar da malam ya fara yi cewa lura da halin da al'ummar musulmi muka shiga yau a ko'ina a duniya na rauni da kuma yawan kashe-kashe da ɓacin tarbiyya da sauransu, amma fa akwai albishir. Allah Ta'ala ya riga ya mana albishir, manzo sallallahu alaihi wasallam ya mana albishir cewa wannan al'umman za ta samu nasara. Saboda haka sako anan shine tabbas al'umman nan za ta samu nasara ko ba jima ko ba daɗe. Abin da yake da muhimmanci ni in ba da gudunmawa ta, kai ka ba da gudunmawarka. Shi yasa malam yake cewa inna Allaha nasirun dinahu bina aw bi ghairina. Allah fa zai ɗaukaka addininsa, Allah zai tsare addininsa in ma da mu ko da wani mu. Ashe fatanmu da ya kamata shine a ce da mu ɗin aka yi, tabbas zai kan musulunci zai samu nasara, amma kai ma ka kasance mai fatan cewa da kai za a ci nasara. Allah Ta'ala zai ba musulunci nasara da kai. A ci gaba daga cikin abin da malam ya faɗa, yake cewa lallai wa innal mustaqbala lil islami ragma kaidil fujjari wal munafiqina wal ilmaliyin. Lallai nasara, kyakkyawar makoma na nan ga musulunci, gaba mai kyau na tare da musulunci, musulunci na tare da haske a nan gaba, duk da ƙiyayya da abin da fajirai ba su so. Saboda duk inda ake, ko da mutum na da awon musulunci, in dai fajiri ne, yana da barna, yana so ya yi sata, yana so ya yi zina, yana so ya sha giya, to kullum baya so musulunci ya kafu. Saboda me? Idan musulunci ya kafu, shi kan kasuwarsa ta tashi. Saboda haka duk ko da ba sa so dai, musulunci zai zo ya ƙarfi. Wal munafiqin, ko da munafikai ba su so, wal ilmaniyina, da kuma masu cewa ba ruwan addini da rayuwa, duk waɗannan suna nan suna yaɗawa. Mala ya ce tabbas Musulunci zai samu ɗaukaka. Alkawari ne na Allah, alkawari ne na manzo sallallahu alaihi wasallam. Malam sai ke cewa wa nahnu la naqulu hadha al-kalam rajman bil ghaib. Kakka ɗauka muna wannan magana cewa kawai muna lalume ne a duhu, ba a san me zai faru ba, amma muna cewa zai faru. Yace ba haka muke yi ba, ba wai muna ƙoƙarin wato faɗan abu na gaibu da ba mu da ilimi akai ba ne. Yace ba haka ba ne. Wala min babil ahlam alwurdiyya litaskin al'alam wa tadmid aljarah. Ba wai muna faɗan wannan saboda kawai mafarki ne na jin daɗi, mafarki ne na mutum kaka kaɗan yayyafa masa ruwa, ko kuma muna ƙoƙarin cewa to bari saboda mutane na cikin tashin hankali mu ɗan kwantar musu da hankali mu ce akwai bai. Ba don haka muke cewa musulunci zai samu nasara ba. La, ba don haka ba ne. Bal hadha ma jaa bihi kitabu rabbil alamina wa kalamu sayyidil mursalina. Mala ya ce wannan shine abin da ya zo a cikin littafin Ubangijin talikai Allah ta'ala, kuma wannan shine abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Innal mustaqbala li hadha ad-din. Mala ya ce lallai nasara na ga wannan addini nan gaba. Wa inna ashadda sa'atil layli sawada hiya sa'atu allati yaliha daw'ul fajr. Mala yake cewa lallai ku sani cewa lokaci na dare wanda ya fi kowanne duhu a dare shine lokacin da daga shi sai alfijir zai fito. Bi ma'ana, idan ka ga musulunci yanzu ana cikin takurawa, wani ma a wani gurin yana tsoron ya bayyana shi musulunci ne, ana kashe musulmai, ana cin dukiyansu ba tare da cewa hanyar da ya dace ba, ana wulaƙanta su, ana cin mutuncin matansu, ana cin mutuncin 'ya'yansu, ana cin mutuncin masu addini daga cikinsu. To wannan ya kai makura bi idnillahi. Wannan alama ce cewa to lokacin ya kusan shuɗewa, musulunci ya kusan samun nasara kenan. Mala yake cewa wa fajrul Islami qadimun bi idnillahi jalla wa ala. Alfijir ɗin musulunci ya kusan fitowa, duhun kafirci ya kusan shuɗewa da izinin Allah ta'ala. Mala yake cewa walladhi yafsilu fil amri fi nihayatil mataf laysa huwa dakhamatul batil walakin huwa quwwatul haqq. Mala yake cewa ai abin da zai rabe lamarin daga baya, ƙarshe me za a ce, ya za a san wa ya samu nasara, ba wai girma da kumfan ƙarya ba ne, a'a, ƙarfin gaskiya shi zai sa a bayyana gaskiyan ta samu zama. Ƙarya kumfa ce, ba komai ba ne, barazana ce, amma lokaci kaɗan gaskiya ta zo sai ga gaba ɗaya ƙarya sai ta ɓuya, kamar yadda Allah ta'ala ya ce qul ja'a al-haqqu wa dhahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Allah ta'ala ya ce gaskiya ya zo, ka gaya musu gaskiya ta bayyana, ƙarya kuma ya ɓace, ƙarya ta ɓace, saboda daman kullum ƙarya abun ɓacewa ce. Wala shakka abadan anna ma'ana alhaq. Mala ya ce kai a matsayinka na musulmi, mu musulmi mun san cewa wallahi ko kaɗan ba mu shakku muna tare da gaskiya. Alladhi min ajli khalaqa Allahu as-samawati wal arda wal jannata wan nar. Wallahi muna da tabbas, muna da yaƙinin cewa muna tare da gaskiya, wacce da sanadiyyan gaskiya, saboda gaskiya Allah ya halicci sammai da ƙasa, Allah ya halicci aljanna da wuta. Wa min ajlihi anzala Allahu al-kutuba wa arsala ar-rusul. Saboda a kare gaskiya Allah ya saukar da littattafai, saboda a kare gaskiya Allah ta'ala ya turo manzanni. Saboda haka mun tabbatar muna tare da wannan gaskiyar. Ma'ana rasidu fitratil kaun, ma'ana rasidu fitratil insan allati futirat ala tauhid. Malai yake cewa ma'ana rasidu fitratil kaun, muna da shaida na duniya, muna da shaida na yanayi na halittun Allah da ke tabbatar da cewa muna tare da gaskiya. Muna da shaida bisa ga fitiran ɗan adam da Allah ta'ala ya halitte shi akan tauhidi. Duk wannan mu al'umma musulmi muna da shi. Saboda haka tabbas za mu samu nasara. Har abubuwan halin da aka shiga a ƙasashen musulmi, musamman a irin kwanan nan Masar da Siriya da guraren da ake fama da wannan, ko kaɗan kai ya sa kai ƙasa a gwiwa ya kai ɗan uwa, Ci gaba da musulunci aiki, wallahi Allah zai ba mu nasara bi idnillahi azza wa jal. Mala yake cewa duk wannan muna tare da shi, wa qabla dhalika wa ba'da kulli dhalika ma'ana Allah. Mala ya ce kafin ma wannan cewa muna tare da hujjoji da suke wannan, ko kuma muna tare da wato shaidu da suke tabbatar da cewa muna da gaskiya, ai kafin wannan da bayan sa ai muna tare da Allah. Kuma duk wanda yake da tare da Allah to wallahi yana tare da nasara. Mala ya ce wa ya laha wallahi min ma'iyyatin karima, ce kai madalla abin sha'awa da irin wannan wanda muke tare da shi, wato Allah ta'ala, wanda shi zai ba da nasara. Law Arafa hal muwahhiduna qadraha, law Arafa al muwahhiduna qadraha, wa law Arafa al muslimuna 'azamataha wa jalalaha. Mala yake cewa ina ma da musulmai sun san girman wannan, ina ma da masu kaɗaita Allah, masu tauhidi sun san girman tarayyar da Allah ke tare da su, wallahi da sun kasance cikin farin ciki kuma su ci gaba da himmatuwa, ba za su yi ƙasa a gwiwa ba, saboda alƙawarin Allah na tare da su, za su samu nasara. Amma dai kash, qala ta'ala, Allah ta'ala na mai cewa ma qadarullah haqqa qadri, amma mutane ba su daraja Allah, ba su san kimar Allah ba. Allah ta'ala ya ce inna Allah laqawiyyun aziz, lallai Allah ta'ala shine mai ƙarfi mabuwayi wanda yake da ikon ya baku nasara. Da mun san darajar Allah, wallahi da ba za mu yi shakku mu yi wa addinin Allah aiki ba. Muna da tabbas cewa addinin Allah zai ɗaukaka. Iya gudunmawan da ka bayar, ko da a cikin unguwanku ne, ko da a cikin gidanka ne, ka yi wa musulunci aiki, ka tallata musulunci, ka nuna kyawun musulunci, ka tallafa wa musulmai, ka ba su shawarwari masu kyau. A matsayinka na mai ilimi, ka ba da iliminka, ko da ba ilimin addini ba ne, in ka yi amfani da shi saboda ciyar da addinin Allah gaba, sai ka ga an samu nasara, kai ma ka samu babban rabo. Amma mafiya yawa daga cikin musulmi ba su da irin wa'annan. Al'ummar musulmi yau kowa ya yi ƙasa a gwiwa, baya so ma ya yi motsi ya tallata addinin. Malam sai yake cewa fal mustaqbalu lid-din, wallahi kyakkyawar makoma, kyakkyawar gaba na ga wannan musulunci, musulunci zai mamaye. Wa nusratullahi lidinihi wa'adan minhu subhana, alkawari ne na Allah cewa fa shi zai ba addininsa kariya, shi zai ɗaukaka addininsa, zai ba addininsa nasara. Wa wa'adun min nabiyyihi sadiq alladhi la yantiqu anil hawa, kadhalika wannan alkawari ne daga bakin manzo sallallahu alaihi wasallam wanda bayi magana bisa ga san rai, bayi magana bisa ga san zuciya. Tabbas alkawari ne na Allah, alkawari ne na manzon Allah cewa wannan addini zai samu ɗaukaka, wannan addinin zai samu nasara. Komin ƙarfin da kafirci ya yi na su dukufar da musulunci, ba su gamawa da musulmai gaba ɗaya, mutane za su farfaɗo. Alkawari ne na Allah da manzansa. Qala ta'ala, Allah ta'ala na mai cewa inna lanansuru rusulana walladina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allah ta'ala ya ce inna, lallai mu Allah, lanansuru rusulana, za mu ba wato manzanninmu nasara, ba su kaɗai ba, walladina amanu, da kuma waɗanda suka yi imani. Ba wai a lokacin manzannin ba, ba wai a wani lokaci ba ne, a'a, fil hayati duniya, in dai suna rayuwa a doron ƙasa, za a ci gaba da ba su nasara. Wa yawma yaqumul ashhad, da kuma ranan da shaidu za su tashi, wato mala'iku, kamar yadda Mujahid ya faɗa, ya ce mala'iku sai ake nufi da ashhad, bi ma'ana ranan tashin kiyama su ma za su shaida, Allah zai ba su nasara, su ci nasara, muminai da manzanni su ci nasara a duniya kuma su ci nasara a gobe kiyama. Saboda haka alkawari ne na Allah cewa musulunci zai samu ɗaukaka, musulmai za su samu nasara. Babban abin da ake buƙata shine kawai mu yi yunkuri, mu yi aiki. Wa qala ta'ala, kadhalika Allah ta'ala yana mai cewa walaqad sabaqat kalimatuna li'ibadina al-mursalin innahum lahumul mansurun wa inna jundana lahumul ghalibun. Allah ta'ala ya gaya mana cewa a wannan aya cewa tabbas alkawarin Allah ya tabbata akan manzanni cewa lallai cewa su ne za su samu nasara, kuma rundunan Allah su ne za su ci gaba da samun nasara a doron ƙasa. Saboda haka wa'annan kaɗan ne daga cikin ayoyin da Malam ya kawo.
Za mu ɗan je hutu kaɗan, idan muka dawo za mu ci gaba da karanta dalilai cikin Alkur'ani da sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallam da ke kwantar maka da hankali, ya kai ɗan uwa, cewa musulunci zai samu nasara ko ba jima ko ba daɗe, insha Allahu ta'ala. Allah ya kai mu, idan muka dawo za mu ci gaba insha Allah. Wallahu a'lam.
حبيبنا حبيبنا ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة، من سكن طيبة ونال ذرى المعالي. ألف صلى الله. باعث الآمال في ليل الحيارى. حبيبنا نوره جل، نوره جل، نوره جل رهيبات الليالي. ألف صلى الله، ألف صلى الله على قمر الكمال. حبيبنا من سكن طيبة، من سكن طيبة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Barkanmu da sake dawowa ɓangare na biyu na wannan shiri, inda muke karanto ayoyi da dalilai da suke tabbatar da cewa musulunci zai samu nasara, musulmai za su samu ɗaukaka. Wa qala ta'ala, mala ya ce kuma Allah ta'ala yana mai cewa wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Allah ta'ala ya ce Allah ya ɗau alƙawari ga waɗanda suka kasance mu'minai daga cikinku, wa amilu salihat, suka yi aiki na gari. Kaga nan Allah ta'ala ya kawo mana kamar sharuɗa guda biyu. Na farko akwai imani, mun inganta imani. Na biyu mun gyara ayyukanmu. To alkawari na Allah, la yastakhlifannahum fil ard, Allah zai ci gaba da gadan musu doron ƙasa, za su ci gaba da jagoranci a doron ƙasa, su ci gaba da samun nasara. Kama istakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda Allah ta'ala ya ba waɗanda suka gabace mu nasara suka samu tabbatuwa a doron ƙasa. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, Allah zai tabbatar musu addinin su da Allah ya yarda da shi, wato addinin musulunci, saboda dukkanin annabawa kakaf addinin musulunci suka zo da shi. Saboda haka Allah zai tabbatar da addinin su da ya yarda da shi, shine addinin musulunci da Allah ta'ala ya ce wa raditu lakumul islam dina. Allah ya ce yau a ranar yau hajjatul wada cewa Allah ta'ala ya ce ya yadda mana musulunci addini. To a nan kuma sai ke ce mana wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, addinin nan nasu dai da ya yarda musu, wato addinin musulunci, Allah zai tabbatar da musulunci a doron ƙasa. Allah ta'ala sai yake cewa wala yubaddilan lahum min ba'di khawfihim amna. Wallahi Allah ya rantsuwa yake tabbas cikin fargaba, tsoro da al'ummar musulmi kuka samu kanku, Allah ya yi alƙawarin zai ba ku kwanciyar hankali. Za ku zo ku samu kwanciyar hankali a doron ƙasa. Tashin hankali da kuke ciki, tashe-tashen hankula, yawan kisa, wato jini ya dawo kaman ba wani abu ba, kamar ruwan sama aka ake zubar da jini a wasu guraren. Wannan duk ka kwantar da hankali, kai dai ka yi wa addinin Allah aiki, Allah zai kawo mafita, mutane za su yi rayuwa cikin kwanciyar hankali suna yaɗa addinin Allah. Allah ta'ala sai ya ce abubuwa biyu ya kamata mu kula da su: ya abuduna ne, mu bauta wa Allah shi kadai, la yushrikuna bi shay'a, kan mu haɗa Allah wajen bauta. Saboda ita shirka, duk inda ake shirka, musulmi suke shirka, ba za su samu nasara ba. Saboda haka ashe in muna so mu samu nasara, mu inganta tauhidi, mu kyautata alaƙan mu da Allah, mu bauta wa Allah shi kadai, sai mu samu nasara. Wannan alkawari ne daga Allah subhanahu wataala. Har kazalika daga cikin ayoyi da suke ba mu albishir, faɗin Allah ta'ala da yake cewa huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikun. Lallai Allah ta'ala shi ya tura manzansa annabin rahma sallallahu alaihi wasallam bil huda, da shiriya, wa dinil haqq, da addini na gaskiya. Wasu malamai suka ce wa dinil haqq, addinin gaskiya ko kuma addinin Allah, saboda Allah ta'ala shine al-haqqu, wa ya'lamu anna Allahu al-haqqul mubin. Saboda haka Allah ta'ala shine al-haq. Amma al-muhim Addini na gaskiya, li yuzhirahu ala addini kulli, saboda Allah ya ba wannan addinin nasara akan kowane addini, walau karihal mushrikun, ko da mushrikai ba sa so, ko da mushrikai ba za su ji daɗi ba, masu haɗa wani Allah wajen bauta ba za su ji daɗi ba, amma alkawari ne na Allah sai ya ɗaukaka musulunci akan kowane addini. Wa qala ta'ala, kadhalika Allah ta'ala yana mai cewa wallahu ghalibun ala amrihi walakinna aktharan nasi la ya'lamun. Allah ta'ala shi yake da nasara, shi yake da iko akan lamarinsa, zai zartar da duk abin da yake so, ya ba al'ummansa nasara ko da, amma sai dai kawai mafiya yawa daga cikin mutane ba su sani ba. Wannan duk albishir ne da ke nuna cewa Allah ba zai ɗaukaka addininsa. Amma kullum abin da muke so mu cimma, abin da malam ya tunatar da mu baya, cewa fa Allah zai ɗaukaka addininsa imma da wani, imma da kai ko da waninka. Ashe alheri ne ka yi ƙoƙari ya kasance da kai aka cimma nasaran, kai ma ka ba da gudunmawarka, sai ka ga Allah ta'ala ya ɗaukaka addininsa. Ka ba da gudunmawarka duk inda ka samu dama, sai ga Allah ta'ala ya ɗaukaka addininsa. Kazalika daga cikin dalilai da ke tabbatar da wannan, wa qala ta'ala, Allah ta'ala yana mai cewa innal ladina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasratan thumma yughlabun walladina kafaru ila jahannama yuhsharun. Allah ta'ala yana mai cewa innal ladina kafaru, lallai waɗanda suka kafirta, yunfiquna amwalahum, suna kashe dukiyoyinsu, liyasuddu an sabilillah, saboda su tsare mutane daga hanyar Allah, saboda ba sa so mutane su yi addini, saboda ba sa so mutane su yi musulunci, saboda ba sa so mutane su yi abin da ya dace, duk suna wannan. Allah ta'ala sai ce fasa yunfiqunaha, ai za su ci gaba da kashe dukiyan, su ci gaba da ba da dukiyoyinsu, thumma takunu alaihim hasra, amma fa wannan dukiyan zai dawo abun bakin ciki, hasara gare su, zai dawo musu abun bakin ciki, saboda za su kashe kuɗin su ga asara kawai suke ta yi. Thumma yughlabun, kuma bayan haka ma za a samu nasara a kansu. Walladina kafaru ila jahannama yuhsharun. Allah ta'ala ya ce lallai waɗanda suka kafirta zuwa ga jahannama za a mai da su. Allah ta'ala ya tsare mu. Saboda haka duk waɗannan ayoyi ne da suke ba mu albishir cewa musulunci zai samu nasara idan kawai abin da kawai ake buƙata mu ɗinnan mu yi ƙoƙari mu kasance da mu aka samu nasaran. Ta ya za a samu nasara da mu? Shine kowa ya ba da gudunmawansa, likita ya ba da gudunmawansa, injiniya ya ba da gudunmawansa, ɗan kasuwa ya bayar, manomi, makiyayi, kowa ya ba da gudunmawansa, sai ga an samu nasara. Mala yake cewa wa akhtimu bi hadha alhadith as-sahih alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim min hadith Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu. Yace zan kare wannan jawabi nawa da hadisi da Abu Huraira ya karɓo bisa ga riwayan Imamu Ahmad, Imamu Bukhari da Imamu Muslim, Allah ta'ala ya yarda da su duka. Annahu sallallahu alaihi wasallam qal, cewa annabin rahma sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewa la taqumu sa'a, alƙiyama ba za ta tsaya ba, hatta yuqatil al-muslimuna al-yahuda, har sai musulmai sun yaƙi Yahudawa. Fa yaqtuluhumul muslimun, musulmai sai su kashe Yahudawan nan, hatta yaktabi al-yahudiyyu wara al-hajari wash-shajar, har sai ba Yahude ya fara neman dutse, yana ɓuya bayan dutse, yana ɓuya bayan itaciya, saboda yana tsoron cewa musulmi zai gan shi ya kama shi. Fa yaqulu al-hajaru wash-shajaru ya muslimu ya Abdallah wara'i yahudiyyun ta'ala faqtulhu. Har dutse ya buɗe baki ya yi magana, har bishiya ta buɗe baki ta yi magana, ta ce ya kai musulmi, ya kai bawan Allah, ga wani bayahude nan a bayana yana ɓuya, zo ka kashe shi. Sai an yi haka. Saboda haka duk wannan abin da ake yi, duk abin da Yahudawa suke yi a duniya na lokaci kaɗan ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce haka zai faru, kuma mun gaskata kuma mun yadda. Illa al-gharqad, ya ce sai dai wata bishiya da ake ce mata gharqad, fa innahu min shajaril yahud, saboda wannan yana daga cikin abin nan bishiyoyin Yahudawa. Saboda haka su suna nan suna ta dasa wannan bishiyoyin, su dai kam a wannan idan suka buya bayan wannan bishiyan, to wannan bishiyan ba za ta fallasa su ba. Amma dai wannan ya nuna cewa musulmai za su samu nasara akan Yahudawa har ba Yahude ya zo yana buya. Saboda haka ka kwantar da hankalinka, babban abu dai ka ba da gudunmawarka. Fallahu nasirun dinahu bina aw bi ghairina.
Malam ya ƙara maimaitawa fa, Allah zai ɗaukaka addininsa da mu ko da waninmu. Fahal satataqa'as wa tatakhalla an hadha sharaf? To abin tambaya a nan, ya kai ɗan uwa, shin kai zaka ja da baya, ka yi ƙasa a gwiwa, kai ba za ka yi ƙoƙarin ka samu wannan darajan ba, Allah ya ɗaukaka addininsa da kai? Hayya, ya ce lallai ka zabura, sabiqi zaman, ka yi ƙoƙari ka gabaci lokaci, bi ma'ana kakka bari lokacin ka ya tafi a banza. Qabla an ya'tiyaka malakul maut fatandamu yawma la yanfa'u nadam. Sai ka yi ƙoƙari kafin mutuwa ta zo. Idan mutuwa ta zo sai ka yi nadama a lokacin, kuma nadama ba za ta maka amfani ba. Ka ce da ni ma na kashe dukiya na na yi amfani da shi, da na ba da ilimi na na ɗaukaka musulunci kafin wannan lokacin, kuma baka san lokacin ba. Yana iya yiwuwa bayan daga sauraron wannan jawabin nawa mutuwa ta riske ka, sai ka ce me, ashe abin da ya kamata daga ji kawai ka yi ƙoƙari ka fara aiki, sai ka ga Allah ta'ala ya ɗaukaka ba. Mala yake cewa amana, wace wannan amana ce, utawwiqu biha unqa kulli muslimin wa muslima ala wajhil ard. Yace wannan amana ce da na ɗaura a wuyan duk wani musulmi, namiji ko mace, da ke rayuwa a doron ƙasa, ya ƙara'u hadhihi kalimat, da ya karanta wa'annan abubuwan da na faɗa. Alƙawari ne, wato nauyi ne, ni na sauke nauyi. Ma'ana kamar malamin yana ƙoƙarin gaya maka cewa fa shi ya Allah yana ba Allah uzuri cewa shi ya riga ya ba da nashi gudunmawan, ya zaburar da kai, ya tunatar da kai. To saura kowa ya yi ƙoƙari ya yi aiki da shi. Malam ya ce shi amana kan ya riga ya ɗora a wuyanmu. Allahumma inni qad ballaght, Allahumma fashhad ya rabbal alamin. Malam ya ƙare da cewa ya Allah, ni dai na isar da saƙo, ya Allah ka kasance shaida kai ne ubangijin talikai. Saboda haka ni ma ina amfani da wannan dama in ce to ya Allah, ni ma na karantar da su na faɗakar da su a Sunna TV. Ya Allah ka shaida, wanda ya aiki ya yi aiki. Saboda haka dole ne, amana ce, an sauke nauyi, an gaya maka. Duk inda kake, ko kai kaɗai ne musulmi a inda kake, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da damar da Allah ya baka na matsayi. Wani lokacin mutum ya samu mukami na siyasa, wani lokacin mutum ya samu mukami na sarauta, wani lokacin ya samu mukami na ilimi, na darajar ilimi, ya samu dama ya yi wa musulunci aiki kuma ya ce a ba zai yi ba. To wallahi mu mun sauke amana, mun riga mun baka abin da Allah ya ce a faɗa. In ka ga dama ka yi, kai ka ci nasara duniya da lahira. In ka ƙi, kai za ka taɓe. Allah ta'ala ya tsirar da mu. Saboda haka wannan shine abin da malam ya kawo a ƙarshen wannan littafi da ya kawo, saboda kawai ya nuna mana mahimmancin kowa ya je ya addinin Allah aiki. A taƙaice abin da littafin nan ya karantar da mu bayan mun zo ƙarshen littafin nan, abubuwa kamar haka. Na farko, mu san cewa halin da al'ummar musulmi ka shiga yau hali ne na tashin hankali, har ma yanda inda za mu juya ma al'ummar mu ba sa iya juya kansu ma, sai dai a juya su. A inda za a juya su ma ba su da zaɓi, duk abin da aka ga dama ake yi da su. Amma wannan me ya jawo mana wannan? Abin da ya jawo shine mafiya yawa daga cikin al'ummar musulmi ba sa tunanin su yi wa musulunci aiki. Kowa yana jira kawai Allah ya abin da ya ga dama, ai Allah shi zai ɗaukaka addininsa, sai ka kowa ya sakanci. Saboda haka dole ne kowa ya tashi wa addinin Allah aiki. In muka ce yawa addinin Allah aiki, baya nufin wannan aiki ne na masu wa'azi, masu faɗakarwa. A'a, kowa ya mai da rayuwarsa yadda musulunci ya ce yayi. Ka kasance mai amana, mai gaskiya, mai kula da haƙƙin 'yan uwanka. Wannan sai ka ga kayi wa addinin Allah aiki. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wannan shine abin da ya sawwaka a cikin wannan littafin. Bi'idnillah, in Allah ta'ala ya kai mu wasu shirye-shirye na gaba, akwai rubuce-rubuce da malamai suka rubuta da ke ba mu ƙarfin gwiwa cewa musulunci zai samu nasara. Wannan kuma yana da matukan muhimmanci, saboda duk lokacin da kai ƙasa a gwiwa, kake ka yadda cewa an gama da kai, to sai ka sake jiki, shikenan sai a ci gaba da samun nasara a kanka. Amma dalilai sun tabbatar cewa fa Allah zai ɗaukaka addininsa. Kaɗan malam ya kawo mana a nan. Idan Allah ta'ala ya kai mu shirye-shiryenmu na gaba, za mu ɗauko wasu ayoyi da kuma wasu dalilai daga cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam da kuma rayuwar mu ta yau da kullum, abubuwan da ake gani da ke ƙarfafa gwiwa cewa musulunci zai samu nasara, musulunci zai samu ci gaba, ko da abokan gaban musulunci ba sa son haka. Allah ta'ala ya kai mu.
Allah ya ɗaukaka musulunci, Allah ya ɗaukaka musulmai. Duk inda musulmai suke cikin fitina da bala'i, Allah ta'ala ya kawo musu tallafi, ya kawo musu ɗauki, ya kawo mana nasara. Allah ta'ala ya ba mu nasara ga baki ɗaya. Allah ka yi amfani da mu saboda ɗaukaka addininka. Ya Allah, ka yi amfani da rayuwar mu saboda ɗaukaka musulunci, ka yadda da mu ga baki ɗaya. A nan za mu dakata. In Allah ta'ala ya kai mu mako na gaba, sai mu ɗaura daga inda muka tsaya bayani. Allah ta'ala ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
في الله ودع أهله، لم يلتفت يوم الفراق وراء. ومهاجر ألقى ثقال الأرض عن أكتافه، ورمى الهوى لما أراد سماء. ومهاجر هل بعد أن ترك النذير ديارهم ترضى.